To fa, ana wata sai ga wata. Yanzu-yanzun fitaccen mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya saki sabuwar waƙa wadda ya yi ma tsohon mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Atiku Abubakar ta murnar dawowar shi cikin wannan jam'iyya ta APC. Idan ba ku manta ba, shi dai Atiku Abubakar lalle tsohon ɗan jam'iyyar APC ne, amma kuma daga baya tunda ya ga alamun cewar ba za a ba shi takarar ƙasa ba, daga nan ya fice daga wannan jam'iyyar, inda ya koma asalin jam'iyyar da ya fito ta da, ita ce jam'iyyar PDP. Idan ba ku manta ba, kafin dai ya dawo wannan jam'iyyar ta PDP, lalle sun kafa wata sabuwar ƙungiya da shi da su Nasiru El-Rufa'i da kuma Peter Obi. Kuma duk wannan ƙungiya da suka kafa, lalle shi Atiku Abubakar yana son ko da wani lokaci ya zamanto shi ne ɗan takara a wannan ƙungiya. To amma kuma da zaran ya ga ba zai samu damar haka ba, sai ya tsalle ya canza jam'iyya. Duk dai wannan canje-canje da Atiku yake yi, lalle ba shi ne zai sa ya samu mulki ba. Abin da zai baka mamaki shine, shi dai Atiku Abubakar lalle yana yin tsilla-tsilla ne, domin ko da wani lokaci duk abin da kake nema, shin kuɗi ne kake nema, ko ko a'a takara ne kake fitowa ka nema na siyasa, ko ko a'a karatu ne za ka yi a makaranta na boko ko ko Arabi, to dole fa sai ka yi zama a ƙarƙashin wani zuwa wasu shekaru kafin ka samu kai ma ka fara cin gashin kanka. Amma ko da wani lokaci duk wanda ya ce lallai shi ba zai zauna ƙarƙashin wani ba, kawai yana son duk abin da zai yi ya zamanto shi ne oga, to lallai zai daɗe yana shan wahala a rayuwa. Kuma Atiku babban abin da ya hana ya samu wannan mulkin ƙasa shine na ƙin yin haƙuri ya zauna ƙarƙashin wani, domin ya kwashe sama da shekaru 20 yana fitowa takara a ƙasar nan tamu Najeriya, amma kuma bai taɓa samun nasara ba. Amma ni na tabbatar yau da a ce zai yi haƙuri kamar yadda ya dawo wannan jam'iyya ta APC, lalle ya bi Tinubu har yau lokacin zaɓe idan ya zo Tinubu ya zarce, to lalle in ya ci sa'a ƙila Tinubu ya tsaida shi a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa. In Allah ya ba shi sa'a, ƙila daga wannan lokaci lalle zai iya karɓar ƙasar nan ya ci gaba da mulki. To sai dai kuma yin hakan yana da matuƙar wahala ya iya jurewa, tunda kun san yadda 'yan siyasan nan suke, ko da wani lokaci da sun ga alamun cewar ba za su samu mulki ba, za ka ga sun tsalle sun canza jam'iyya. Ko shi kanshi takwaransa Rabi'u Musa Kwankwaso, kun ga lalle yana son wannan mulkin ƙasa, to amma kuma ya kasa ya haƙura ya zauna jam'iyya ɗaya. Shi ma yau idan ya shiga waccan jam'iyyar, gobe zai tsalle ya koma waccan jam'iyyar. To wannan abun lalle yana daga cikin abin da yake wahalar da su. Shi yasa kake ganin wayannan mutane biyu yana da matuƙar wahala su yi mulkin Najeriya. Amma yau idan suka fito suka yi haƙuri kamar yadda shugaban ƙasa na yanzu Bola Ahmed Tinubu ya haƙuri lokacin da Buhari yana shugaban ƙasa, shi kuma ya gama gwamna, inda ya haɗa kai tare da shi da Buhari har ya samu Buhari ya karɓi ƙasar nan. Kaga Buhari yana sauka sai tsaye da shi takarar shugaban ƙasa. Kuna ganin sau ɗaya ne kawai ya tsaya takarar shugaban ƙasa, amma kuma yanzu Allah ya bashi sa'a, yanzu gashi ya kwashe shekaru 4. Duk da dai wasu yanzu suna ganin shi kan shi Bola Ahmed Tinubu da matuƙar wahala a ce ya zarce kashi na biyu. Ana ganin mai yiwuwa ƙila a wannan zaɓe na gaba wata jam'iyyar su iya kada Tinubu, amma kowa ya san wannan abu ne mai matuƙar wahala, domin su 'yan siyasan nan ko da wani lokaci lalle zaɓe na farko za ka ga jama'a za su iya zaɓen su, amma kuma zaɓe na biyu ko ku zaɓe su ko da ba ku zaɓe su ba, lalle za su yi amfani da ƙarfin mulki ne su zaɓi kansu da kansu a ƙarshe su wuce. Abin da ke faruwa kenan, kowa ya riga ya sani, wannan ba abu ne ɓoye ba. Kuma wannan murɗiyar zaɓe, kar ku ɗauka 'yan shekarun ne aka fara, lalle an daɗe da yin wannan abun tun zamanin tsohon mulkin Abacha. Lalle tun a wancan lokaci ake murɗiyar zaɓe, inda wani ɗan takara shi ma a lokacin nan an kada shi zaɓe, amma kuma wanda ya ci zaɓe a wancan lokaci lalle ya murɗe mishi zaɓe, kuma sanadiyar haka a lokacin ya yi amfani da ƙarfin mulki ya kama shi, inda ya ɗaure shi, a ƙarshe dai ya halaka shi. Kuma sai daga baya kwanan nan ya fito yana da nasan cewar lalle a wancan lokaci ba shi ne ya ci zaɓe ba, lalle wane shi ne ya ci wannan zaɓe, amma kuma a wancan lokaci ya yi amfani da ƙarfin mulki ya ƙwace mishi wannan zaɓe, sannan kuma ya sa aka tsare shi gidan yari, a ƙarshe kuma ya sanadiyar rayuwarsa.
Gashi yanzu lalle mulkin ya riga ya ƙare. In dai mulki ne na duniya, sai dai a lahira idan ana yi lalle zai iya ƙara yin wani mulkin, amma dai a duniya mulkin ya riga ya ƙare. Yanzu kuma ya fito yana da na sani, wanda kuma wannan da na sani da yake yi gaskiya da na sani na banza. Na farko, wanda ya riga ya ma abin nan ya riga ya mutu, sannan kuma 'ya'yansa da abokan arziki da jikokinsa lalle kaga su ba su taɓa yafe ma wannan mutumin ba. Kuma duk wani abu da zai fito ya faɗa, na tabbatar ba su taɓa kula shi ba, tunda dai aikin gama ya riga ya gama. Shi ma yanzu ganin cewar lalle yanzu tsufa ya riga ya kan masa, ya tabbatar da cewar ko da watan wata rana shi ma fa zai mutu ya bar duniyar nan. Amma a lokacin da yake wancan ɓanna, idon shi ya rufe kwata-kwata, bai tuna da haka ba. Kuma yanzu abin da ke faruwa yanzu a ƙasar nan tamu kenan. Ko da wani lokaci sai ka ga mutum Allah Allah yake samu ƴar ƙaramar dama kaga ya cutar da ɗan uwansa. Yau za ka ga idan maƙocinka mai kuɗi ne, kai kuma talaka, kuka haɗa maƙotaka da shi, da gangan zai jawo rigima da kai, saboda yana hangen cewar lalle ya riga ya fi ka kuɗi. Ko da wani lokaci zai iya zuwa kai ya haɗa kai da 'yan sanda da alƙalai da lauyoyi, ko da an je kotu a ci mutuncinka, a wulaƙanta ka. Abin da ke faruwa a ƙasar nan tamu kenan. Yau kuma sai ka ga idan mutum ma bai samu irin wannan dama ba, a ɗan sanda ne shi ko soja, sai ka ga ɗan wani abu ƙanƙani kawai yake jira wani abu ya haɗa ku da shi, lalle ya kama ka ya maka rashin mutunci. Abin fa da ke faruwa a ƙasar nan tamu kenan. Amma kuma ko da wani lokaci sai ka ga mutanenmu sun fito ƙuru-ƙuru suna zagin shugabanni, suna ganin laifinsu, alhalin idan ka tsaya kai duba da irin waɗannan abubuwan da suke faruwa yanzu, za ka ga kwata-kwata shugabanninmu ba su da laifi. Lalle babban masu laifi mu ne, domin duk wani shugaba da za ka ga ya hau kan mulki, lalle kafin ya hau kan mulkin nan lalle daga cikinmu ya fita, kuma yau da gobe ne ya sa ya hau kan wannan mulki. Idan da a ce yau kowa ya riga ya gyara halinsa 100%, to duk wanda ya hau mulki lalle shi ma zai adalci 100%, ko mutum ba zai taɓa hawa mulki a yi kuka da shi ba. Domin dai kun ƙasar nan dai yadda ta kasance farkon mulkin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, yadda aka dinga shan wahala a ƙasar nan 100%, sanadiyar haka ma har yasa aka fito aka yi zanga-zanga a wancan lokaci domin dai a samu sauƙin rayuwa. Amma dai kuna ganin a ƙarshe lallai sauƙin rayuwar nan da aka nema ba a same ta ba. Wa'inda ma suka fito zanga-zanga a wannan lokaci, an turo 'yan sanda da sojoji ne inda suka kama su suka dinga kashewa, sannan kuma aka kama su aka tafi da su Abuja aka tsare su, wanda a wannan lokaci wa'inda aka tafi da su aka ce kwata-kwata ba za a yi shari'ar su ba sai sun kai wata 3 a tsare, saboda tsabar zaluncin da muke fama da shi a ƙasar nan da kuma ta'addanci. Domin a ƙa'idar doka, duk wanda ka kama shi ka tsare shi har ya wuce awa 24 ba tare da wani ƙwaƙƙwaran dalili na bincike da zaka ce kana yi akan shi ba, lallai zalunci ne, kuma yin hakan ta'addanci ne a dokar ƙasa. To amma abin da zai baka haushi shine mu ƙasar nan tamu, idan kuka lura, lalle ba ta aiki akan shugabanninmu mafi yawanci, tana aiki ne akan talakawa. Domin yau idan da a ce talaka ne yau ya kama ɗan uwansa ya tsire shi a haka, asirinsa ya tonu, masu mulkin ƙasar nan tamu suka je, haka za ga an yi ci akan shi har da hukumomin kare ɗan haƙƙin ɗan adam. Haka za a kama mutum da abin da ya aikata na laifi da wanda bai aikata ba, gaba ɗaya haka za a maƙala mishi, a ƙarshe a je a tsare shi. Abin da zai baka mamaki, duk tsare wa'innan mutanen da aka yi tsawon wata 3 a wannan lokaci, haka shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya fito ƙuruƙuru ya ce lallai zai yi shari'a da su, amma facin an kawo su kotu inda yunwa ta riga ta galabaitar da su, kuma tun da aka ɗauke su aka kai su wannan guri aka tsare su, daidai abincin kirki a wannan lokaci ba a ba su. Abin da zai baka haushi a wannan lokacin kuma, wa'innan mutane da aka tsare su babu wanka babu wanki, haka aka tsare su a CID, wanda kuma a wannan lokaci lallai shugaban ƙasa ya zarge su cewar da laifin za su kifar da gwamnatin Najeriya ne, kuma alhalin kowa ya san wannan ƙage ne, tunda wa'innan 'yan zanga-zanga kowa ya san yunwa ce ta matsa musu a wannan lokaci, lalle suka fara wannan zanga-zanga, sanadiyar yin zanga-zangan kenan. Amma abin da zai baka mamaki shine ga wanda suke ɗaukar bindiga irin su Bello Turji, ko da wani lokaci su ba a fito aka ce ana zargin cewar za su kifar da ƙasa ba, sai wa'annan wannan yunwa ta dame su suka fita suka yi zanga-zanga, wanda gaba ɗayansu lalle idan da a ce ana ba su abincin da za su ci 100%, ko da ce aka lalle su zo su yi zanga-zanga, su ma ba za su fara fitowa su yi zanga-zanga ba. Duk da dai a wannan lokacin da za a yi zanga-zanga, malaman addini da dama sun fito sun ba su shawarwari, sannan kuma an ba su tsoro cewar kar suke su fito su yi zanga-zangar nan, domin wannan zanga-zanga da za a yi ba za ta haifar da ɗa mai ido ba. To amma kuma lallai a Abin da ya zama dole a yi shi, lalle dole a yi shi, domin ko da wani lokaci shi mai mulki idan yana kan mulki, matuƙar bai ga kuna zanga-zanga ba, to lallai bai nuna cewar kuna shan wahala ba. To amma in ya ga cewar ana zanga-zanga, to a nan ne zai gane cewar lallai ana shan wahala. Abin da zai baka mamaki shine yau a ƙasar nan tamu za ka ga idan mutum na da mulki, duk irin ɓarnar da zai yi, in ya sauka a mulki babu wani hukunci da ake yi masa, saɓanin ƙasashen waje wanda za ka ga su ko mutum ɗaya ka kashe a sanadiyyar mulkin ka, lallai ba tare da wani cikakken laifi ba, ba tare da an je kuma kotu ta duba wannan laifin da mutumin ne ba, ka kama shi ka kashe shi, to lallai idan ka sauka a mulki kai ma an kama ka za a yanke maka hukuncin kisa. To amma muna ƙasar tamu Najeriya sai ka ga duk irin ta'addancin da mai mulki zai yi akan mulki, in ya sauka to ya kashe banza, shari'a sai dai a lahira a yi ta, amma a nan duniya za ka ga babu wani mataki da ake ɗauka a kansa. Kuma yana daga cikin dalilin da yasa kenan masu mulkin ƙasar nan tamu ko da wani lokaci za ga idan sun hau mulki, yau su ƙwace filin wancan, gobe su rushe shagon wancan, gobe su rusa gidan wannan. Saboda menene? Sun san cewa idan sun sauka a mulki babu wani mataki da ake ɗauka. To shi yasa za ka ga mulkin da ake hawa yanzu mafi yawanci an maida mulkin nan yanzu ramo gayya. Kowa Allah Allah yake kawai ya hau mulkin nan ya samu dama ya rusa duk wanda bai so, wanda kuma yake so lalle ya azurta shi ta sanadiyar mulkin nan. Abin da ke faruwa kenan. Wannan mulki da kuma suna hawa, lalle ba suna hawan shi dan Allah ne ba ko kuma dan su taimaki talakawa. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tashar tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon na, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu al'umma cikin TikTok. Ina muku kowa da kowa barka da sahiya. Ina muku fatan alkhairi kowa da kowa. Barka da Juma'a, barka da wanga lokaci. Partage, partage al'umma Annabi. Partage. Saƙo na ya kai wurin Nanansi har inda uwarta take nake so. Wanga saƙo nawa ya kai. Nanansi, mu da 'yan Najeriya zaman lahiya muke. Kuma dan tsananin muna zaman lahiya da mu da 'yan Najeriya, babu abin da ya taɓa shiga tsakanin mu sai zuwan ki ke kariya da ya akuya sheƙaƙƙa tambaɗaɗɗa kwasassa karya men tumkiya. Dan ubanki, dan mai cin uwarki, ke ki ce wai ki wai uwayen Nijar wai sun ahi ɗiya karuwai. Ke mutu ce ke in ba karuwa ba? Ai wallahi kuma wata karuwa da ke shegiya mai warin hamatta, wari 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 kike da mai cin uwarki Nanansi. Kuma dan mai tattaka ma uwarki, ke biki cika iska bikin da hanzu ke ba a san inda ke ba. Amma sako ne wanga zani ba da, partage dan Allah dan Annabi al'ummar TikTok. Ku gafarce ni kinda ta ce ba ta wasu zagin mutane. Nanansi, so nake ki gaya mini garin da kike. In je in fatattake ki, in ci gatan uwarki, in zira ma uwarki, in ci dumurin durin uwarki Nanansi. Amma Nanansi, uban da ya san uwarki, uban da ya ba da shawara ɗar ma auren uwarki, uban da ya kawo gorin ɗar ma auren uwarki, uban da ya kawo tabarman da za a ɗar ma uwarki aure, uban su diya hankada ma uwarsu Nanansi. Ke uban da ya ba da sunanki, uban ya tattaka ma uwa tai. Uwarki ta yi asara aihuwarki, ta yi ruwan zahin banza Nanansi. Nanansi, na wuntsila ma uwarki ta baya baya. Nanansi, na biyo ta bakin Bagalam, na biyo ta bakin ɗan Kasisi, na tsaya ta bakin Iso ta, na ɗibi ƙasa na barbaɗa ma uwarki gagatu. Na wulla ma uwarki. Shegiya sakara jahila jami'an ite. Da kin karatu, da kin yi ilimi Nanansi, da baki ringa zagin mutane ba. Amma da yake ka san duniya an ce akwai da ƙaƙiƙai, akwai ƙazammai masu warin hamutta wanda ba a wanke can ƙasa. Gaskiya da gaskiya Hassan ya ce a dinga sayan miski. Wallahi haka nan ne. Shegiya garanya ɓaranya sakara nuisance. Ubanki ya galgala ma uwata Nanansi. Shegiya mai warin baki. Nanansi ba ta bros, ƙazama ce. Wallahi ke baki da hankali, jahila ce ke, daƙiƙiya ce ki. Wallahi Allah ya tsine ma uwayenki. Allah ya tsine miki. Shegiya kariya ai akuya. Sakara jahila. Da yake baki da tunani. Mu ba mu yin jam'i duka gaba ɗaya mu ce mu zagi Najeriya, amma kuma ke dan mai cin uwarki sai mun tattake ki. Kuma halin ki sai ya ci ki. Ai biki gwada mu ke karuwa ce ki bikin da ke har yanzu baki to gaba da gaba ba, kika ce ke ga garin da kike. Da kin ga mu garin da ke dan uban kin ga Najeriya da ta
To a gurguje ne ka han shirya. Nanan su yake ko nanan uban wa ma kike? Ko nanan kara yake ya wahala? Yo ai barki shi in ga miki, uwa ta Nijar uwa ce. Ba kamar uwarki ba 'yan wahala, wace ce uwarki? Da ke da uwarki da uwanki duk na tabka ma uwarku. Da uwar ta haihu uwarki, da uwar ta san uwarki, da ta san uban da ya haihu ubanki. Duk na tabka ma uwarku. Da Tinubu da ya ɗarda miki gindi cikin Nijeriya.
Duk na biyo ta kandama na kandama ma uwarki. Zakka 'yan wahala, karya tabarma 'yan libi. Ai uwa ta Nijar uwa ce, ba uwar 'yan Nijar ba. Ko akuya ta 'yan Nijar ta darajar uwarki dan durmin durin gatan uwarki. Eh, 'yan wahala, 'yan maɗigo, ubanki ɗan luwaɗi. Kin ce ka zagi uwarki, wace ce uwarki? Yo, uwarki ha uwa ce. Kenan ba ki waɗan ubanki, amma ban ga yanki ba da yake baki san ubanki ba, har yanzu baki san uwa ne ubanki ba. Kenan ba da za ki waɗan ubanki, wace ce uwarki? Akwai Nijar ta uwarki, ta uwarki, ta uwar ta uwarki. Akwai Nijar kare ma ga Nijar mai wuwu ya darajar uwarki dan durmin durin gatan uwarki. Zakka 'yan wahala, 'yan maɗigo, kin yi asara. Yo, ai da an taimaka na ta'ala, saboda dan mataimakin ku yana ɗan wahala ne, ɗan giya Tinubu. Don haka ne aka taimaka mai. Mu kowa ya san shugaban mu Cani mutumin albarka ne, kuma shi yana da matsayi da daraja, kin gane? Amma Tinubu ma da ya ɗar mai gindi, ki iya gaya mai, ki ce 'ya'yan Nijar karansu ya haƙa darajar shi, karya 'yan luwaɗi sheƙaƙa.
Ɗan Nijar.